Mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya kai ziyarar gani da ido game da gyara da kuma ɗaga matsayin asibitin garin Kuka da ke cikin ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo da aka wa gyaran gani ya kori ji, kuma ya ba da umarnin gaggauta aiko wa asibitin likita domin kula da asibitin, tare da ba da umarnin ɗaukar ma'aikatan sashe daban-daban gami da masu wa asibitin hidimar kula da ita. Gwamna Nasir Idris ya ƙara da cewa:
Wannan asibiti kowa ya san dai yadda take, kuma mun zo nan lokacin an samu damuwa, akwai 'yan gudun hijira a nan. Mun ka duba, mun ka gani, mun ga to wannan asibiti ya kamata a ce al'ummar ƙasar Kuka da kewaye ya kamata su ma su samu asibiti kamar yadda wasu al'ummomi sun ka samu asibiti. Ginin nan ya yi kusan shekara nawa? Kalla ya yi shekara 10, amma kuma yana yadda yake. Mun ga ya dace mu zo mu gyara shi, mu sa kayan aiki na zamani. Mun shiga mun zagaya, mun ga ɗan kwangilan da aka ba aikin na, abubuwan duk da aka iya jejena da shi ya kawo, kuma waɗanda ya kawo na ƙwarai ya kawo na zamani, kamar yadda kwamishinan lafiya da kuma perm sec ɗinsu suka yi muna bayani. Sun tabbatar da cewa waɗannan ayyukan kayayyakin aikin da aka ba su da kayan da an ka kawo, an kawo su ƙa'idance. Saboda haka wannan asibitin dama na ce in Allah ya yarda ko ta daɗe, 2026 za ta fara aiki. To abubuwan da sun ka rage, dama mun ba da umarni, ko yanzu na ƙara jaddada ma perm sec da kwamishina cewa a kawo abubuwa na da sun ka rage, saboda mu ba da dama a sawo su, a kawo a sa cikin wannan asibiti domin asibiti ta ci gaba da fara aiki. Kuma na ba da umarni daga yau a kawo likita, a yi posting ɗin likita a nan, a yi posting ɗin nurse maza da mata a nan, a yi posting ɗin wasu paramedics, irin su pharmacists, irin su IY da sauransu. Kuma daga yau a ɗauki ma'aikata wayanda za su kula, akwai masu gadi asibiti, a ɗauki leburori, kuma a tabbatar da 'yan wannan wuri ne an ka ɗauka, don shine advantage na a kawo gaba. A tabbatar da cewa an ɗauke su ga leburori, ga abin da aka so, maza da mata. Asibitin an ka ce general hospital ta, to dole za a ɗauki ma'aikata maza da mata, masu gadi a ɗauki masu gadi. Na ba da abun nan ga ɗan kwangila a kawo sola guda 50 a sa cikin wannan asibitin, domin ko da lokacin da babu wuta, to za a ga haske abun nan da sauransu. Kuma duk wurin da ake abun nan, kamar da muka taimaka ma wasu asibitoci na sa musu abun nan na tiyata, su ma za a sa mata, ba saboda kun yi, saboda a tabbatar da mutanenmu sun samu walwala kuma sun samu kiwon lahiya na zamani.
Ƙarshen rahoton kenan daga garin Kuka, ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo. Shatima Aliyu Haliru, Ƙauran Gwandu Talabishin.